Amfanin ganyen ogu guda 15 da yadda ake sarrafa shi. Ganyen ogu, wanda a Turance ake kira da pumpkin leaves, ganye ne da ake samu a sassa daban-daban a Najeriya. Duk da yake an fi saurin samun ganyen a kudancin Najeriya, inda mafi yawancin Yarbawa da Ibo suka fi amfani da shi a matsayin ganyen da ake miya da shi ko ake saɓewa a tace a sha a matsayin magani. Ba a Najeriya kaɗai ba, har da wasu ƙasashen duniya suna amfani da ganyen ogun sabili da mahimmancin da yake da shi, musamman ta ɓangaren maganin cututtuka da ƙarin lafiyar jikin ɗan adam ga ƙananan yara, mata masu juna biyu, masu fama da yawan jinya, tsofaffi da suka manyanta, gami da wasu ƙananan rashin lafiyoyin da ke addabar al'umma. Ganyen ogun na ƙunshe da wasu keɓantattun sinadarai na musamman da ke amfanar jikin ɗan adam, kamar irin su vitamin A, vitamin C, calcium, iron, inda shi sinadarin vitamin A yake ƙara lafiyar ido. Vitamin C yana taimakawa wajen saurin warkar da ciwo a jiki da kuma ƙarfafa aikin garkuwar jiki don ta iya yaƙi da ƙwayoyin cuta. Da sinadaran calciums da ke kare barazanar bugun zuciya, risk of cardiovascular failure, da ƙwarin ƙashi da na haƙora, health bones and teeth. Sai sinadarin iron da ke ƙara yawan jini ga wanda ke fama da ƙarancin jini sabili da wani dalili haka. Yana kuma magance anemia a dalilin da ƙaramcin sinadaran iron, iron deficiency. Mata da yara na da buƙatar waɗancan sinadaran iron ɗin. Ganyen ogun na ƙarin jini, sai a nemi ganyen a markaɗe da blender, sai a zuba a ruwa mai kyau a tace a yi misalin kofi ɗaya, sai a sanya gwangwani ɗaya na madara ko Maltina, sai a shanye. Wannan haɗin na da tasiri sosai ga jikin mai fama da ƙarancin jini a dalili da jinya ko jin ciwo ko rashin ƙarfin jiki. Ganyen ogun na maganin convulsions. Za a saɓe ganyen a tafasa da ruwa kwaf ɗaya, sai a tace a ajiye. Idan ya huce, sai a tarfa ruwan kwakwa cokali 3 a sha. Wannan shi ake kira da ethno medicine. Na uku, ganyen ogun na rage kitsen tumbi. Sai a riƙa niƙa ganyen misalin ƙwara 5, sai a tace da ruwan ɗumi. Idan sun huce, sai a sha rabin kofi da safe, sannan rabin kofi idan za a kwanta. Gyaran mama ga mace mai shayarwa. Idan uwa tana shayarwa kuma tana fuskantar ƙaramcin ruwan nono, to sai ta fara amfani da ruwan ganyen ogun da kuma madara. Yana gyara maniyyin da ya ja baya ko yake da rauni, weak sperm or low sperm count. Yana zama a matsayin natural antibiotic da ke maganin mafi yawan cututtuka da ƙwayar cuta ta bacteria ke haddasawa. Yana wanke ƙoda da hanta daga toxins. A sha ruwan ganyen rabin kofi a kullum. Ciwon suga, a tafasa sai a tace a sha kofi ɗaya tun da safe. Don ƙarin ƙarfin garkuwar jiki, sai a fara shan ruwan ganyen ogun. Za a tafa cokali 2 na zuma a ciki, idan ya huce sai a sha.
Ƙarin lafiya da ƙarfin jiki, shi ma za a sha tare da zuma ko ruwan kwakwa. Mace mai juna biyu, mata da dama suna fuskantar wasu 'yan rashin lafiyoyi a sanda suka samu juna biyu, wasu yawan amai, wasu tsananin kasala da ciwon jiki, wasu ciwon kai, wasu rashin iya cin abinci da dai shauransu. To, sai a ringa shan rabin kofi na ganyen ogun. Idan ana buƙata sai a sanya rabin gwangwanin madara Peak Milk ko gwangwanin Maltina ɗaya, sai a juya a ciki a gauraya da kyau a dinga sha. Za a ji daɗin haɗin ƙwarai da gaske. Rashin lafiyoyin da ake tashi da su da safe, morning sickness, sai a sha ganyen ogun. Ciwon hanta type A. Hawan jini da kuma rashin samun isasshen bacci, to sai a markaɗe ganyen ogun a zuba ruwa misalin kofi ɗaya, a marmasa garin kanya kaɗan sai a sha. Duk mai neman shawara ko wani tsokaci ko tattaunawa kan wata matsala ko neman wani magani akan wata lalura ko duk wani taimako da za mu iya, to zai iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambar da muka bayar ko a tura da saƙo akan shafinmu na Ciwo da Magani ko Altakawa Islamic Center da ke garin Kano. Ladan ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.